Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida, inda ta tabbatar da cewa Tribunal Court da kuma Appeal Court sun yi kuskure wajen yanke hukuncin da suka yi a baya. To idan dai ba ku manta ba, wannan takaddamar an daɗe ana yin ta, wato tsakanin shi gwamnan Kano, zaɓaɓɓen gwamnan Kano da kuma shi Gawuna, inda a kotun farko suka je, kotun farko ta tabbatar da cewa Gawuna ne ya yi nasara. Aka koma a kotun ta biyu, kuma kotun ta biyu ta tabbatar da cewa Gawuna ne ya yi nasara. To kawai ba zato ba tsammani sai gashi a yau 12 ga watan 1 shekara ta 2024 an ta Supreme Court ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine ya nasara lashe zaɓe da an kai a shekara ta 2023. To tun bayan da kotu ta yanke wannan hukunci, Kano ta cika da murna, wato an bayan ma wanda suke so a bayan ma mulki, wato Abba Kabir Yusuf Gida Gida. To ga dai kaɗan daga cikin yadda sun kai murnar ci bawa Abba Gida Gida nasara.
Gwagwa aye gwaggo gwagwa iye aye gwagwa ta tafi kenan gwagwa iye aye furfa aye furfur furfure iye furfura kwa ta tafi kenan furfure wallahi ta tafi kenan furfure furfura kwa ta tafi kenan wallahi ta tafi kenan furfure iye.
Ka gama ka kauya kujera.
Sai daga yaron gwamna.
Allah mun gode maka. Yan bakin ciki sai dai ku mutu wallahi. Kun ce za mu yi jira ko? To mu Kano muna nan zama daram. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Memba, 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 memba. Kumbo tsataka. Memba, memba.
To ga dai yadda shi kansa, wato mai gayya mai aiki, wato shi zababben gwamnan jihar Kano wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida, ya hito ya ayyana gaban 'yan jarida, amma a cikin harshen Turanci, yadda ya bayyana farin cikin sa da ya samu a kotu, amma a cikin harshen Turanci. Mun so mu fassara muku zuwa harshen Hausa, to lokaci ne abbe ba mu dama hakan ba. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV idan yau ne zuwa.
Yes, we are live right here at the premises of the Supreme Court. The governor of Kano State has just been affirmed as the governor of the state. Your Excellency, how do you feel about this landmark judgment?
Alhamdulillah Rabbil Alamin. I felt extremely happy with the judgment of the Supreme Court that took place today, 12th of January 2024. I feel extremely happy. As you can see, so many people are happy. They are cheering, they are feel obliged. So I feel happy.
Now, they deducted 165,000 of your votes in the tribunal, but the Supreme Court said that is illegal. How do you feel about that, sir?
No, but the Supreme Court have confirmed that there was no any illegality as far as the election is concerned. They were saying illegal ballot papers.
INEC had confirmed that the ballot papers belong to them. They were issued by them. And the Supreme Court justices have just confirmed also that there was no any illegality. So people are aware, and I feel justified. I feel that that issue has been set aside because there was no justification whatsoever in that.
What is your message to the people of Kano State at this
Well, my good people, the first thing is to say a big thank you to everybody for all the support, the prayers they have been rendering for the last 7 months of our administration. Not only Kano State people, but